Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin sassauta tutar Najeriya domin alhinin rashin hafsan sojin ƙasa na ƙasar. Wasu 'yan bindiga sun hallaka mutane 21 a Zamfara, ciki har da wasu 'yan sanda biyu. Wata gobara da ta tashi a wani gidan mai ta yi sanadiyar jikkata mutane kusan 70 a jihar Kano. Adadin mutanen da suka kamu da cutar corona sun zarta, wato suka mutu a sanadin cutar corona, sun zarta 300,000 a ƙasar Indiya. Ƙasar Saudiya ta bayyana adadin mutanen da za su baiwa damar yin aikin hajji a bana. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Litinin 12 ga watan Shawwal shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan biyar shekara ta 2021 miladiya. Aƙalla mutane 70 ne suka jikkata sanadin wata gobara da ta tashi a wani gidan mai a Kano. Hukumomi a jihar Kano ne suka bayyana hakan bayan da suka tantance mutanen da iftila'in ya shafa. Gobarar ta tashi ne a wani gidan mai da ke unguwar Sharaɗa a Kano har karo biyu, a cewar hukumomin. Kwamishinan ayyuka na jihar Kano Alhaji Garba Idris Unguwar Rimi ne ya bayyana hakan, wanda ya ce gobarar farko ta ritsa, wato ta fara ritsawa da mutane 43. Bayan an kashe gobarar farkon ne kuma ta biyun ta sake tashi, wanda ya yi sanadiyar shafar wasu daga cikin masu aikin kashe gobarar da ma'aikatan gidan man. Sai dai wasu rahotanni na nuni da cewar adadin mutanen da gobarar ta rutsa da su sun zarce yadda mahukuntan suka bayyana. Tuni aka garzaya da waɗanda gobarar ta shafa zuwa asibitin ƙwararru na Murtala domin duba lafiyarsu. Hukumar kashe gobara a jihar Kano tana wato ta bayyana cewar tana nan tana gudanar da bincike domin gano dalilin tashin gobarar. Wasu 'yan bindiga sun kashe mutane 21 a jihar Zamfara. Mutane 19 daga cikin waɗanda aka kashe an kashe su ne a ƙauyen Damaga da Dutse na ƙananan hukumomin Maradun da Zurmi na jihar. Mutanen sun gamu da ajalinsu ne yayin da suka je gona don fara shirin gudanar da noma na bana. Sai dai kafin zuwan nasu, 'yan bindigan sun gargaɗi mutanen akan zuwa gonar domin yin noma. Baya ga mutane 19 da aka kashe, an kuma kashe wasu 'yan sanda biyu a yankin Magami na ƙaramar hukumar Gusau, babban birnin jihar. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar SP Muhammad Shehu ya bayyana cewar jami'an nasu biyu sun rasa ransu ne yayin da suke ƙoƙarin daƙile wani harin da 'yan bindiga suka kai. Tuni kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayar da umarnin jibge ƙwararrun jami'an tsaro tare da aiki da su cikin daji domin magance matsalar. A yammacin ranar Lahadi wasu 'yan bindiga suka kai hari ofishin hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Anambra tare da tare wato tare da kashe wasu mutane a ciki. 'Yan bindigan sun sake kai hari wani ofishin 'yan sanda a Akwa wato Oka, babban birnin jihar. Wani shaidar gani da ido ya ce 'yan bindigan sun kai harin ne a cikin wasu motoci ƙirar Hilux guda uku ɗauke da muggan makamai. Daga zuwansu ne kuma suka buɗe wa mutanen wuta, wanda ya yi sanadiyar mutuwar wasu daga ciki. Sai dai ba a bayyana adadin mutanen da suka mutu a sanadin harin ba. Shugaban hukumar zaɓe a jihar Nwachukwu Oji ya ce ya samu labarin harin da aka kai ofishin nasu, amma ba su gama tantance abin da ya faru a yayin da aka kai harin ba. Shi ma jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Anambra, Tochukwu Ikenga, ya bayyana cewar suna ci gaba da gudanar da bincike a kan lamarin. Ana zargin 'yan ƙungiyar IPOB masu rajin kafa ƙasar Biafra da kitsa kai hare-hare kudu maso gabashin Najeriya. A makon da ya gabata ma sai da hukumar zaɓe a Najeriya ta yi wani zaman gaggawa akan hare-haren da ake kaiwa ofisoshinta da ke kudancin ƙasar, wanda ta ce hakan babbar barazana ce ga zaɓen 2023.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin sassauta tsayin tutar Najeriya da nufin alhinin rasa rayukan sojojin ƙasar. Shugaban ya bayar da umarnin sassauta tutar ƙasar a dukkanin gine-ginen gwamnatin wato da ma'aikatun na gwamnatin ƙasar domin makokin mutanen. Mutane 11 ne suka mutu, daga ciki har da babban hafsan sojin ƙasa na ƙasar Janar Ibrahim Attahiru da wasu mutane 10. Shugaba Buhari ya baiwa dakarun sojin ƙasar wato hutun aiki na kwanaki 3 wanda ya fara daga yau Litinin domin alhinin rashin su. Tuna aka yi jana'izar sojojin da suka mutu a babban birnin tarayya Abuja. An yi jana'izar su ne a ranar Asabar. Shugaba Buhari ya yi wa iyalan shugaban hafsan sojin ƙasa ta'aziyya ta wayar salula, yayin da mai ɗakinsa Aisha Buhari bisa rakiyar wasu ministoci suka kai ziyara gidan domin yin ta'aziyya. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko bayyana mana abubuwan da suke wakana a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko mana da saƙo akan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar dukkanin shafukan sadarwar zamani namu kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Jama'a assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin abokin tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'yar cikin gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin ana yi da kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin rabin ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin sirrin ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin kuma tso mu tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin ciki da gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
To barkanmu da dawowa. Wasu mutane sun gudanar da zanga-zanga a garin Gauraka, garin da ya haɗa babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja a jihar Neja. Mutanen sun yi zanga-zangar ne a yau sakamakon yawan satar mutane da ake yi a garin. A yayin zanga-zangar an ƙone wani ofishin 'yan sanda kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Kwanaki 5 da suka wuce, 'yan bindiga suka sace wasu mutane 4 a garin. Haka kuma watanni 2 da suka gabata, an sace wasu mutane 2 a garin, kuma aka sake su bayan an biya kuɗin fansa naira miliyan 2. A jiya Lahadi kuwa aka sace mutane 16 a garin, lamarin da ya fusata mutanen garin tare da fitowa har suka rufe babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja tare da ƙone tayoyi. Da misalin ƙarfe 11 na safe mutanen suka ƙona wani abin hawa da ake zargi na masu garkuwa da mutane ne. Jihar Neja ta kasance cikin jihohin da 'yan bindiga suka addaba. Ko a baya sai da gwamnatin jihar ta bayyana cewar mayaƙan ƙungiyar Boko Haram na kafa sansani a dazukan jihar. Sai ƙasashen ƙetare. Ma'aikatar aikin hajji da umara a Saudiya sun bayyana adadin mutanen da za su yi ibadar hajjin bana daga ƙasashen duniya.
Hukumar ta ce mutane 60,000 za a baiwa damar zuwa ƙasar domin yin ibadar aikin hajji a bana. A labaran da muka kawo muku a ranar Asabar, mun ba ku labarin cewar hukumar na gudanar da wasu tsare-tsare, ciki har da shirin bayyana adadin mutanen da za a baiwa damar yin aikin hajji a bana. Hukumar ta ce za ta samar da wasu dokoki wanda za a tabbatar sai an bi su domin wato yayin gudanar da ibadar. Sannan za a sanar da wasu sharuɗa da za a bi ga waɗanda za su halarci ƙasar. Daga cikin sharuɗan da za a gindaya, sai an tabbatar an yi wa mutane allurar rigakafin cutar corona domin rage yaɗuwarta. An samu ƙaruwar waɗanda za su yi aikin hajjin bana da kaso mai yawa, la'akari da mutanen da wato da la'akari da mutane 1,000 kacal da aka baiwa damar yi a bara. Kafin ɓullar cutar corona, sama da mutane miliyan 2.5 ne wato daga ƙasashe daban-daban na duniya suke yin aikin hajji a ƙasar Saudiyya. Aƙalla sama da mutane 300,000 cutar corona ta hallaka a ƙasar Indiya a yayin da zagaye na biyu na cutar ke ƙara shiga wasu ƙasashen duniya. A yau Litinin hukumomi a ƙasar suka bayar da sanarwar mutanen da suka mutu, wato wanda suka haura sama da 300,000. Bayan samun ƙarin mutane 4,453, adadin mutanen da suka mutu suka kai 303,720. Hukumomi a ƙasar sun bayyana dalilin ƙara yaɗuwar cutar, wanda suka ce cutar ta shiga wasu ƙauyukan jihohin, lamarin da ya sa adadin masu kamuwa da ita suka ƙaru har take kashe su wasu daga ciki. A cewar hukumomin, cutar ta shiga ƙauyukan da suke da ƙarancin ilimin yadda za su kare kansu daga kamuwa da cutar. Ƙasar Indiya ta kasance ƙasa ta uku daga cutar corona ta fiye wato ta fi wa ta'adi bayan yayin da cutar ta sake zagayowa a karo na biyu. Idan ba a manta ba, ƙasar Indiya ta samar da rigakafin cutar corona na AstraZeneca wanda aka rarraba a ƙasashen Afirka ƙarƙashin shirin COVAX don rage yaɗuwar cutar. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki, Yahaya Bala Fage, Khadija Ahmad Ahmad, Murtala Ibrahim, Masauda Abdullah. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.